Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Siyasa farko ku ne wannan matsala ta wannan ƙasa tamu, wannan ƙasa tamu Najeriya. Ya kamata a ce dukkanin wani ƙorafe-ƙorafe, amfanin 'yan majalisu kenan na cikin kowanne state da na can federal government. Ya kamata a ce duk lokacin da mutane suka zo da ƙorafinsu a dinga ansa, domin da ana ansan shawarwarin da fa an samu sauƙin matsaloli da yawa a cikin wannan ƙasan. Ana kawowa amma ba kwa saurara, kuma rashin sauraron matsala ne. Kuna da wakilai a cikin talakawa, kuna da wakilai a cikin masu kuɗi, kuna da wakilai a cikin gwamnoni, kuna dukkanin wata matsala da za ta faru, wallahi kafin 24 hours sai an ba mai mulki labarinta. Ku daina yin ko oho, wannan kuskure ne. Haka ku kuma malamai wanda Allah ya ba ku nauyi na al'umman nan da kuke tare da ita, to ya zama dole fa ku ɗauka cewan amana ce Allah ya ba ku ta bayansa. Saboda haka ku waɗannan malamai da kuke cikin waɗannan abubuwa, yayin da kuka ga tsanani ya kamata ku haɗa kawunan ku. Abin da yasa muke ta faɗan wannan magana, yayin da siyasa ta kusa za ka ga mawaƙa sun yi ta sun cika wannan country da ake maganan wannan zaɓe. Amma kamar mu nan Najeriya, ban san sauraron ƙasashen Turawa ko su ma haka bane. Haka za ka ga malamai. To ni ina ganin kamar akwai yiwuwan ƙila ko kowa baya tsayawa a matsayinsa ne, ko kuma akwai abin da ya kamata a yi ne na gyara, amma dai gaskiya wannan ba daidai ba ne. Yanzu an shiga cikin tsanani, a cikin malamai da mawaƙa kashi 20 da suke ɗauko waƙe-waƙe da ayoyi da ake taya su kamfen, yanzu kashi 15 sun koma sun daina magana akan komai. Yanzu wannan ma ya zama suna magana kan abin, su ma ƙoƙari gwamnati take ta faɗa kansu, domin akwai wani malami da ya taɓa magana kan wannan abin da yake faruwa, ƙarshe ƙoƙari aka yi a sauke shi akan kujerarsa. To da duka gabaki ɗaya ake towa a yi musu ta yanda lokacin da suke nema ake dole, wallahi in ba a rage wata ɓarna ba sai an rage wata. Ko kuke ƙara ba su ƙwarin gwiwa. Ka ji an yabi da mutum, an yabi mawaƙi ya yabi mutum da abubuwa kusan guda 1000 wanda bai tabbatar da ƙwaya uku ba a kan shi. Wallahi ranar lahira sai ka zo ka ba da shaida akan wannan abubuwan da ka yabe shi akan su wanda ka san baya yi. Duk abin da ka zuga wani ya je ya yi, ko kuma laifin mutanen ne, domin Allah cikin littafinsa mai girma dama ya yi ce wa man ya'shu an zikirin rahamani nuqayyidu lahu, sai Allah ya ce shaiɗanan fa huwa lahu qarinun. Dama idan ka bar Allah ka manta da shi, to Allah ya manta da kai, ya sanya ma wani shaidani ya zama abokinka, kullum shi dai dinga baka comment. In wani abu kake yi kullum ya dinga ce ma ai da kaza kai. In ƙwaya kake sha tana bugar da kai, ya ce maka ai da wacce da kala kaza ka sha ma wannan ai baka ga komai ba. Idan zuwa neman kuɗi kake yi, sai ya ce maka ai da gari kaza ka tafi. Ta iya yiwuwa ka tsaya a Ibadan, ya ce ai da Lagos ka je. Idan kuma mata kake kulawa, sai ya ce maka ai bakan mace kake kulawa, da fara ka kula da kaga abun mamaki. To saboda haka yana daga cikin lamari in ka manta da lamarin Ubangiji, duk mun manta da shi, mun sa hada hadar duniya a gaba, shi yasa shi Allah ya bar mu da kawunan mu muna ta shan wahala, babu mai cewa Allah ya bari ya bari, muna ta shiga cikin musifa. Abin da yasa na ce ba ina faɗa don in ɓata wani ko don in gyara wata tafiya ba, a'a, mu muna yi duka duniya ko kuma duka Najeriya, tunda kwantirin mu muka sani. Allah ya kawo mana sauƙi. Yanzu musifan nan gashi ana ta ƙoƙarin shiga yajin aiki. Idan aka ce an shiga wannan yajin aiki, mutanen mu ba su da adalci. Shinkafa da ake aunar da ita yanzu, misali ana maganin 1,400 ko 1,300 ko da 500, idan aka je yajin aikin nan sai ta rufe 2,000. To da za a dawo daga yajin aikin kuma, wallahi kafin ta dawo ta koma wancan matakin, ƙarkenta sai dai a tafi a haka. Akwai guraren da ₦50 ake hawan mota kafin a yi ƙarin man nan ma ya wannan tsadan. Da lokacin da aka fara na wancan na Buhari aka ɗan ƙara wasu kuɗi. To a sanadiyan wancan mai mulkin na baya da aka ɗan ƙara, sai da ya zama sun ninka kuɗin, kuma da aka sauke matsalan ba su ƙara ba. Shi yasa yanzu da Allah ya tashi jarraba su, Kano yanzu ana zuwa a kusan ₦3,000 ko 4,000. To yanzu da zaka cika motar ma a ce da fasinjan a gurin, a wannan tsadan motan, wallahi man da zaka sa ƙarkenta in ka je sai ka gari ba kaɗan ce. To duk irin wannan mu dinga sassauta wa ƴan uwanmu musulmi. Idan an ƙara ₦10, idan ka fahimci in ka ƙara ₦20 ɗan uwanka zai shiga musifa, to ƙara ₦5. To mu ma muna ba da gudunmawa wajen azabtar da ƴan uwanmu. Saboda haka ba daidai ba ne. Kai kuma wanda baka da shi, ka daina hangen mai shi, ka dinga yi wa kanka uzuri.
Wani abun ba dan buri ba, wallahi da wata rayuwa ba za ta faru da mu ba. Mu dinga rage wa kanmu buri. Wai ita mata suka ce in baki da gashin wance, kai ki ce za ki kitso irin na wance, domin ba zai yiwu ba. Su kuma matsalan mu, abin da muke faruwa da malamai, iya su kadai da za su group su tsaya ba tsoro, tunda ai dole mulkin he da su. Ba dan kuka zubar da girman ko mai mulkin ba he dai ya zo ya tsuguna ba, ya ce ya za a yi ba mulkin mai kai da Allah ya baka lahira. Ana maganar lahira, wa ke maganar duniya? Kai ka san aljanna kuwa? Lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anharu fa Allah yake wa aljanna kirari fa. Kai ka san aljanna kuwa? Can wani guri kuma da Allah ya lissafo ni'imomi na gidan aljanna, da Allah ya tashi ƙarshen labari sai ya ce ai babban ma daɗi irin na aljanna shine wannan amincewar da Allah ya yi wa bawansa. To kai yanzu a ce an ce ma kai ɗan gidan shugaban ƙasa ne, ka je kana hawan mota ta miliyan 350. Akwai wani shugaban ƙasa, ban sani ba ko na yanzu ne ko wancan da ya sauka ne, an ce motar miliyan 350 yake hawa. Yanzu wani talakan yana nan, idan aka bashi naira miliyan 10, shi da talauci har ya koma ga Allah. Akwai wani da muka zauna da shi ya ce wallahi bai taɓa samun 10,000 tashi ba. Yanzu wannan mutumin ya ta sama shekara 70. Sai aka zo aka ijiye mai miliyan 10 ranar, kila saboda munna zuciyar shi bugawa za ta yi mutu. Bakin ciki na sa a mutu, kuma haka farin ciki na sa a mutu. Don haka wallahi wallahi masu ruwa da tsaki ku dawo, duk fa in ya zama da yadda za ka iya yi kai gyara don wani ya samu sauƙi ka ƙi, sai Allah ya kama ka. Allah ya fi ka sanin da ya baka wannan sauƙin. Kuma shi Allah ko lokacin annabawa na baya, duk wani lokacin da Allah zai turo wani annabi, Allah yana turo shi ne cikin waɗannan mutanen. Akwai aya da Allah yake cewa tunda mutane muka turo, sai muka turo musu mutane ƴan uwansu. Kaga ba zai yiwu a ce mu mutane kuma a turo mana mala'ika ba. Aljani ma ya ka karkare da shi da zai fito a siga shi, balle a turo ma mala'ika. Kai ka san mala'ika kuwa? Ka san Allah duk yadda ya buwaya da girmansa, amma yake cewa da mala'iku gilazun shidadun. Allah fa da kansa fa yake cewa masu tsananin girma ne, kuma suna da tsananin kauri. Kuma kana ji Allah ya ba su sitam, ya buga musu heda, ya ce la ya asuna Allah ma amarahum. Kai kana wasa da mala'ika? Amma saboda Allah ya baka giyan mulki, duk ka manta da wannan lissafin da Allah ya yi akan mutum bai ji tsoronsa ba, in ya je ga da za a masa. Saboda haka billahi lazi Allah baya wasa da mutane. Wannan giyan mulkin da take ziga ku, rana ɗaya a fitar da mai ganga dubu nawa, ba wanda ya sani sai ne daga sojoji masu tsaron wannan man na fannin ruwa, sai ku ƙasa da ƙasa a cire kuɗi a sa akawun ɗinka. Allah ya gani. Ka je ma mu muna bacci ne, kai kana farke. Billahi lazi ranar tashin alƙiyama sai an tatse ka ka fito da wannan abu. Masu riƙe haƙƙin ƙasa suna mazannin uwa a cikin wannan ƙasa, don talaka bai isa ya zo ya ce komai ba. Ka ji mutum ɗaya, mutum uku, huɗu sun riƙe kuɗin kwantiri na kusan shekara nawa, amma har yanzu kun ƙi ku bar talaka ya huta. A kashe shi a can, a yanka shi a can, a bi shi gida a halbe, kuna zaune. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya yi alƙawarin duk wanda ya cuci wani daidai da ƙwayar, Allah ya ce sai ya ƙwace masa haƙƙinsa ya biya shi. Saboda haka Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ɗan uwa, za mu yi haƙuri a wannan guri, za mu dakata a nan gurin. Ubangiji Allah ya ba mu iko na gyarawa da kyautatawa da kulawa da taimakawa 'yan uwanmu. Wannan masu mulki namu Allah ya shiryar da su.